Yawwa, to assalamu alaikum. Kamar da yadda kuka sani, a kullum a kowane lokaci dai ni ne naku, suna na sai na faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim. Yau an zo min da wani case. Yawwa, a mama, na ce wai me ya faru ne da wa'annan yaran da suka mutu?
Kwanan su 4 ba su ci abinci ba, sai baba su ta dafa ruwan zafi da gishiri saboda sun ishe ta da kuka, cikin su ba komai, suka dafa ruwan zafi da gishiri suka sha, duk sun mutu, malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato tsantsan tsabagen yunwan da ke faruwa ne yanzu yasa wannan abin ta kasance. Subhanallahi. To wai me yake faruwa ne haka? Aiko dole a ce Tinubu yunwa, saboda wallahi yanzu muna fuskantar mugun bakin mulki. To yanzu halin da ake ciki ma jariri ya san ana karɓan kebura, saboda shi ma na san nono baya ishan shi. To wacce za ta bashi nonon ita ma bata ci abinci ta ci ta ƙoshi ba, ta yaya za ta bashi nonon kirki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah dai ya sa mu dace kawai, amma wallahi akwai matsala, babbar matsala ma kuwa. Na ce ina mama, to ku me yasa kuka fito kuna zanga-zanga haka?
Saboda ba mu da abinci.
Subhanallahi, wannan rayuwa har ina fi sabilillahi. Ku duba fa abin da yake faruwa. To amma mama, na ce yaran ki fa?
Yara na biyar marayu ne, babansu Allah ya mai rasuwa.
Allah sarki, Allah ya sa ya huta, mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya Allah.
Allah kai mana gafara, ka gafarta wa iyayenmu.
Allah ka taimaka mana.
Amin kaka, gurin Allah kaɗai ya kamata mu nemi taimako. Dan in a gurin mutanen nan za mu nemi taimako, to alƙur'an ba taimaka mana da su yi ba wallahi. Dan su gabaki ɗaya ma ba su ƙi mu mutu ba. Mu ma dan ƙaniyan mu ya kamata mu tuba mu koma ga Allah. Duk wata sharholiya ta duniya mu aje ta a gefe, mu kama Allah kawai, mu dinga yin addu'o'i muna roƙon Allah komai ya normal. In ba haka ba wallahi cin ubanmu yanzu ma mutanen nan suka fara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaka, to ku yanzu da kuka fito kuna zanga-zangan nan, yanzu ya kuke so a yi kenan?
Muna neman abinci, ba mu da abinci, ga yara yan duju-duju, don Allah don Annabi a taimaka mana.
To kuna dai ji shugabanninmu, Tinubu kana ji, please dan Allah a taimaka komai ya dan sassauta, ku taimaka, Allah ya taimaka mana. You no dey hear Hausa, me kuma I no dey hear English very well. I don't know how I will send you message may you understand this video, abeg. Kuma ni gashi bana jin Yarbanci, balantana Baba Tinubu ya saurari bidiyon nan. Abeg Baba Tinubu, do something. Even garin kwaki add price too much. Nigeria suffer wahala, people dey die every day. The thing too much oh. Our Nigeria need emergency taimako. We no know how we like do. Every day we dey cry, cry, cry. Arewa for Arewa insecurity dey o. We no know how we like do. Kayan abinci dey going hard price. Abeg Baba Tinubu, do something.
Abin da tausayi ba.
The first one na Baba Buhari do the part one. Now Baba Tinubu come dey do part two. Abeg na the wahala too much now.
Mutanen nan ba imani ne da su ba.
Baba, tun ɗazu ina magana kina ta kallo na, what happened? Wai me yake faruwa ne na ga kin tsaya a tsaye?
Ciwo ya dame mu, ba kuɗin magani, ba abin da za mu ci.
Kun ji ko? Kun ji ko? Kun ji abin da yake faruwa ko? Shebi you dey hear, auntie, brother, sister, uncle. You dey hear wetin this woman dey talk ba?
Mazajen mu ba aikin yi, 'ya'yan mu ba aikin yi. In sun taba a kama su a musu cin mutunci. Dan Allah dan Annabi a taimaka mana, a ba mu 'ya'yan mu aikin yi da suke taimaka mana muke cin abinci.
Kuna dai ji ko? Wallahi mun shiga uku mu dai wallahi, mu koma ga Allah kawai, in ba haka ba mun taɓe wallahi. Baba dan matso ke ma muna jin kiki mana bayani me yake faruwa a anguwanku.
Yanzu nan a anguwan nan namu mutane sukan kwana da yunwa, wasu kwanan su 5, wasu kwanan su 4, a kwana a wuni ba a ci ba, ba a sha ba.
Kun ji ko? Kun ji ko? Nigeria suffer suffer, human being suffer suffer, even animal na suffer suffer, everybody na suffer suffer. Suffer you no dey finish oh, make you style dey enjoy oh. Wahala you no dey finish oh, make you style dey enjoy oh. Baba dance for you enjoy oh, mama dance for you enjoy oh, auntie dance for you enjoy oh, uncle dance for you enjoy oh, brother dance for you enjoy oh. Give me my bread, de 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 de. Give me my bread, make a chop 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 chop, make you style dey Enjoy oh. Let me enjoy my life now now before I die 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 ne.
Saboda Allah, mu dai tun da muke a duniya, shekara na 50 kenan, ban taba ganin irin wannan halin rayuwa da muka shiga, halin yunwa ba.
Ku yi haƙuri fa, ni gaba ɗaya ma na firgice, ban san me nike faɗa ba. Yawwa kaka, yanzu ya kuke so a yi?
Don Allah, don Annabi, a taimaka mana.
Dan Allah, dan Annabi, a taimaka, a tausaya mana, a duba mana kukan talakawa. Gwamnati talaka suka zaɓe ta, dan Allah a taimaka mana.
Wallahi kuwa, daman talakawa ai su ne masu zaɓe. Mu je mu bi layi, ga rana ana ture ni in ture ka. Mu gama zaɓen mutanen nan, amma da sun hau kan kujerar mulkin nan shikenan, gabaki ɗaya sai su manta da mu. Yanzu gashi muna fama da shegiyar bakar yunwa.
Yunwa!